A yanzu dai sai dai a jinjina ma sojojin Najeriya, domin kuwa sun sake samun wata gagarumar galaba a kan waɗansu 'yan bindiga guda shida a jihar Kaduna, bayan da suka matsa wuta dangane da fatattakar 'yan bindiga a dazuzzukan da ke Zamfara da Katsina da kuma jihar Kaduna, yayin da 'yan bindigar ke ci gaba da yin ƙaura zuwa jamhuriyar Nijar. A nasu ɓangaren, sojojin jamhuriyar Nijar su ma sun sanar da kama waɗansu 'yan bindiga da suka yo gudun hijira daga Najeriya, inda suka yada zango a jihar Maraɗi. A cikin 'yan bindigar guda 60 akwai ɗaya riƙaƙƙen ɗan bindiga wanda gwamnatin Najeriya ke nema ruwa a jallo, wato Ɓaleri. To sai dai a nasu ɓangaren sojojin Najeriya su ma, dakarun runduna ta ɗaya ta sojin Najeriya ta ce ta kashe wasu 'yan bindiga guda shida tare da kama wasu mutum uku a wani sumame na musamman a ƙaramar hukumar Giwa da ke jihar Kaduna. Cikin wata sanarwa da kwamishinan ma'aikatar tsaron cikin gida da harkokin cikin gida ta jihar Kaduna, wato Samuel Aruwan, ya fitar, ya ce sojojin sun samu nasarar kakkaɓe 'yan bindiga bayan samun bayanan sirri kan ayyukan ta'addanci a yankin Galadimawa na ƙaramar hukumar Giwa. Kazalika sojojin sun ƙwato shanu tare da miƙa su ga mutanen yankin. Daga nan ne sojojin suka hango maharan a dandalin kasuwar Galadimawa, inda aka yi musayar wuta tsakanin ɓangarorin biyu, kafin daga bisani maharan suka arce bayan kisan mutum shida daga cikinsu, in ji sanarwar. Bayan ƙaddamar da bincike a yankin ne kuma sojojin suka kama wasu mutum uku da ake zargi da haɗa baki tare da baiwa 'yan bindigar bayanan sirri. Sojojin sun kuma samu nasarar ƙwato babura biyu tare da wayoyin hannu guda huɗu a lokacin gumurzun. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kare al'ummar ƙasarmu Najeriya. Ubangiji Allah ya taimaki sojojinmu waɗanda suke kullum a bakin daga domin kare ƙasa da al'ummar cikinta. Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda da suka addabi al'umma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya, ka ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.